Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana kallon ta har ta shiga part ɗinsu yayin da yana ƙoƙarin barin wajen. Saƙonta ya shigo wayarsa. A makare ne Sagir, gobe zan koma makaranta. Allah ya kai mu, ya tura mata sannan ya tashi ya bar gidan. Misalin ƙarfe 4 na yamma Aliya ta gama shiryawa tsaf, ganin Aliya na shiryawa Munira ta hau shiri. Cikin kayan da Aliya ta bata ta zaɓi ɗaya wanda take ganin ya fi kowanne kyau ta saka, sosai ta yi kyau. Lubna ce ta ce, ke kuma ina za ki? Bin su zan yi wallahi. Bin su? Amma wallahi Munira ba ki da hankali. Hankali sarai, kallo kawai zan yi wallahi. To Allah ya shirye ki. Ya shirye mu dai, ni babu abin da za ki nuna min. Cikin fushi Lubna ta ce, wallahi kika ce za ki min iskanci ubanki zan ci, ni ba Aliya ba ce. Wallahi kika ƙara zagin ubana ba zan yadda ba. Aliya ma abin da ya sa nake barinta ubanmu ɗaya. In ta zage ni kanta ta zaga, amma wallahi duk wanda ya zagi ubana uban shi zan zaga. Cikin fushi Lubna ta make mata baki yayin da suka shiga dambe. Gaba ɗayansu haƙi suke yi duk da wuyan da Munira ke sha ba ta saduda ba. Ƙara shige wa Lubna take. Annani ta shiga ƙwalawa kira yayin da tana rama dukan tana faɗin Allah ya isa. Ita ko Lubna ƙara mata take. Annani ce ta shigo ta raba faɗan inda ta tambayi dalili. Lubna ce ta gaya mata inda Annani ta ce, to banda abinki Lubna, daga cewa za ta raka su ai ba laifi ba ne. Ke kuma Munira don Allah ki daina rashin kunya. Juyawa ta tana riƙe da hannun Munira da ke kuka yayin da take cewa ba za ta fita a ɗakin ba, sai dai Lubna ta fita. Janta Annani ta dinga yi, ganin tana cijewa ta tsinke ta da marin da babu shiri ta bi bayanta. Ta windo ta hango zuwan Sadiq, taɓe baki ta yi wai shi nan a dole zai fita da budurwa. Falon ta dawo ta zauna kusa da Annanin tana kallo, Aliya ta yi sallama ta fita. Har ta saki ƙofar ta dawo ta ce, Munira zo mu je. Kamar jira take ta miƙe fuskarta a kumbure saboda kukan da ta ci. Saukowa Sadiq ya zauna bayan motar dalilin hango Munira. Kusan a tare suka iso yayin da ya kalli Aliya ya ce, kin yi kyau, shiga mu je. Saukowa ya zauna cikin motar bayan Aliya ta zauna ya ga Munira na ƙoƙarin buɗe baya. Ya ce, ita kuma wannan ina za ta? Tare za mu. Umarni ne kenan? A'a na ga to ban amince ba. Kallon Munira ta ce, Munira bari mu je mu dawo. Juyawa Munira ta yi tana wulla ƙaramar jakarta sama cikin wani irin tafiya har ta shiga gida. Yamutsa fuska ya yi cikin binta da kallo har ta ƙule sannan ya tada motar. Juya hancin motar yake ya ji an kira sunansa cikin tsawa. Cak ya tsaya tare da kallon wawakeken farfajiyar gidan nasu. Mahaifinsa ya hango ƙafarsa babu takalmi haka kansa babu hula. Jarida a hannu yana kallon motar tare da kiran sunan shi. Saukowa ya yi da sauri tare da sunkuyar da kai, daga can nesa ya ce, ina za ka je mana da yarinya? Kansa ya shafa sannan ya ce, Abbani za mu je ta zaɓi kaya ne. Ce maka ta yi ba ta da su? A'a. Cikin faɗa ya ce, ke Aliya sauko. Saukowa ta yi yayin da Abbanin ya nuna Sadiq da yatsa. Kar ka sake ka fidda yarinyar nan daga cikin gidan nan idan ba ɗaura muku aure aka yi ba. Ka ji ko baka ji ba? Na ji. Cikin sauri Sadiq ya shiga motar yayin da Aliya ta nufi fat ɗinsu. Inisilim ne ya fito cikin murmushi ya ce, ya haka? Fita zai yi da ita, na ce ban amince ba. Murmushinsa ya faɗaɗa sannan ya ce, ai na san da tafiyar tasu, ga Munira ma za ta musu rakiya. Ajiyar zuciya Abbani ya sannan ya ce, shi kenan. Aliya da Munira ya ga sun sake fitowa tare. Duk su Malam na gurin har Aliya ta shiga gaban motar ta zauna, Munira kuwa baya ta shiga ciki. Sannan wayar ta shiga da wayarta bayan ya tada motar ƙafarta ɗaya ta ɗauka ta ɗora a kan ɗaya tana karkaɗawa. Cikin fushi sosai Sadiq ya figi motar, tafiya yake a zuciye kamar zai tashi sama. Cingam Munira ta ciro cikin jakarta ta wurga a bakinta. Tana taunawa yana ba da ƙara ƙas. Cak ya tsaya domin tabbatar wa kansa abin da yake ji. Ƙaras ya sake ji. Cikin sauri ya faka ya buɗe motar ya zagayo ya buɗe gefenta tare da gaura mata mari. Dafa wajen ta yi cikin ƙoƙarin danne hawayenta don kar ya ga kukanta. Ba ni abin da ke bakinki.
Hannunta ta sa ta ciro ta miƙa masa, yana hararta ya karɓa ya jifa da shi tare da faɗin, ƙaryar rashin kunya kike. Barin ki nake ba wai kin fi ƙarfina ba ne. Tara ki nake kuma duk ranar da kika bari na riƙe ki sai na nannaushe ki. Hanyar da na bi ba za ki yadda ki bi ta ba, doluwar yarinya kawai. Ko ɗagowa Munira ba ta yi ba don ita kaɗai ta san zafin da ta ji. Zagayawa ya shiga motar yayin da ya maida faɗan shi kan Aliya. Ke kuma daga yau kar ki ƙara min haka. Daga cewa zan fita da ke kin tashi kin yo min kwashe-kwashe. Cikin sauri Aliya ta kalle shi. Munira ce kwashe-kwashen? Eh, wace ce ita? Ƙanwata ce. Ok, kina gaya min ƙanwarki ce amma kina kallo take min fitsarar da ta ga dama. A haka za mu yi auren? Kuka Aliya ta fara ganin inda yake faɗa. Fakawa ya sake yi a karo na biyu. Ya buɗe motar ya fice yana faɗin, ni ban son kuka, idan kin gama ki min magana. Tsallakawa ya yi can gefen titi ya zauna yayin da Aliya ta shiga share hawaye. Tashi ki bi shi. In bi shi ina? Ba ya ce bai son kuka ba? Bin shi za ki yi. A'a, ya za a yi in bi shi don Allah, je ki ki ce mishi ya zo mu je. Cabɗijan, wallahi ba za ni ba. Ai in ni ce ke bin shi zan yi in tsaya a gaban shi in ta tsalle har sai na tara mishi jama'a. Yanzun nan ke barin kukan za ki yi? Tsaki Aliya ta ja, tashi don Allah ki je. Wallahi ba za ni ba, ki bar ma ɓata bakinki. Ni dai yau na ga wulaƙanci. Kamar wata mayya, kuma fa duk wannan masifar saboda ni yake yi, duk ya haukace kamar wani taɓaɓɓe. Murfin motar Aliya ta buɗe ta fita cikin kallon motocin ta tsallaka titin har ta isa gaban shi. A hankali ta ce, mu je to. Ba dai ni kike ma kuka ba akan waccan wawuyar ƙanwar taki? Ka yi haƙuri. Ba ƙanwata ba ce ni ɗaya, kai ma ƙanwarka ce. Kuma kalmar ce ta min kama da cin fuska, ka ga tana gurin. Wace ce ita? Hakan za ki aure ni kina fifita wata can a kaina? Ni ba a gabanki take min iskancin ba? Ina mata faɗa, inisilin ma ya mata, ka san kowa da halin shi. Kar ki gaya min zancen banza, ni babu ruwana da yarinyar nan. Kuma kar ki sake faɗan sunanta, kar ki sake faɗan sunana gaban yarinyar nan balle har ta ji wani labari a kaina. Shi kenan na ji, mu je to. Ganin ba shi da niyyar tashi ta miƙa hannunta ta riƙo rigarsa ta gefen cikinsa, miƙewa ya cikin zuba mata ido. A hankali suka fara tahowa har suka tsallako titin, motar ya shiga ya zauna sannan ita ma ta buɗe ta zauna. Ganin ya ƙi tada motar ta ce, mu je. Kallon ta ya yi sau ɗaya ya kawar da kai tare da faɗin, ki gyara mayafinki. Cikin sauri Aliya ta gyara lafayarta yayin da Munira ta durƙusar da kai cikin wata ‘yar ƙaramar dariya. Suna isa Sadiq ne ya fara sauka yayin da suka jera da Aliya, ita ko Munira bin bayansu take tare da ƙare musu kallo. A cikin ranta ta ce, don Allah jibe shi, har ya fi mace yanga, ji yanda yake kamar mai jin wari. Gyalenta ta cire a kafaɗa ta riƙe shi a hannu, suna shiga ita ma tana saka ƙafarta. Wani teburi ya samu ya ɗaura hannun shi yana faɗin, ki je ki zaɓi abin da kike so, ina nan. Bin bayan Aliya Munira ta yi tana ɗauka tana neman shawarar Munira. Cikin tsiwarta ta ce, ni ce zan zaɓar miki? Da fa masoyinki kike tafiya. Wucewa ta yi can ta samu wani guri ta tsaya. Ganin Munira ta bar kusa da Aliya Sadiq ya taho, hannunsa duk cikin aljihunsa yake faɗin, mu gani. Ɗaga kayan ta yi kala biyu da ta zaɓa tana nuna masa. Lumshe ido ya yi tare da faɗin, ba laifi, kin fi son irin wannan ne? I to, kai wane iri kake so? Tafiya ya fara yana dubawa yayin da Munira ta hango shi ta yi saurin zuwa gurin. Daidai ya nuna wata. Kama rigar Aliya ta yi ta ƙura mata ido sannan ta ce, wannan ba za ta min ba, sai dai mu duba wadda ta ɗan fi ta. Gaba suka ƙara yi cikin sauri Munira ta riƙo hannun Aliya ta yi ƙasa da murya tana faɗin, ki ce ya zaɓar miki. Lumshe ido Aliya ta yi a daidai lokacin da ya sake taɓa wata. A makarnin, wannan girman su ɗaya da waccan fa. Wani saurayi ya kira cikin masu kula da gurin ya ce, muna neman size ɗin da ya ɗan fi wannan kaɗan. Ayya ranka ya daɗe, irin wannan kayan wannan shi ne babban lambar da yake zuwa, duk inda za ka je ba za ka samu wadda ya fi ta ba. Hannunsa ya ciro a aljihu ya shafa ƙeyarsa sannan ya ce, ba damuwa, je ka, bari in duba wasu. Hannu biyu Aliya ta sa a fuska hannu biyu Munira ta sa a fuska tana dariya tare da rufe fuskarta. Gurin ya karaɗe tas bai samo ko ɗaya ba, don haka ya ce, Aliya, ki ɗauki abin da kike so kawai. Ba tare da Aliya ta ji wani abu ba ta zaɓi abin da ranta ke so ta matso kusa da shi tana faɗin, na gama.
Kuɗin ya je ya biya, suna ƙoƙarin fita ya ce, ina wannan yarinyar ne? Juyawa Aliya ta yi bayanta cikin duba Munira. Ganin babu ita ya sa ta dawo da baya tana mai ƙwala mata kira. Jin ba ta amsa ba ya sa ta dawo da baya da niyyar ta faɗa masa. Sai dai shi ma babu shi a wurin, cikin sauri ta nufo hanyar. Yayin da tana karya kwana ta hange shi hannunsa cikin aljihu ya wuce Munira da ke tsaye da wasu samari guda biyu suna ta kashe hotuna. Tahowa ta ita ma ta wuce su tana faɗin, mu je. Bayan Aliya Munira ta biyo, suna tafe take cewa, na rantse da Allah Sadiq ɗin nan sai a hankali. Ni daman so nake na gani shi yake zaɓa ko ko wasu yake sawa su zaɓar masa. Kuma na ba wa idona abinci. Idan kin yi aure ko ban je gidanku ba na san wane irin zama za ku yi. Baƙin ciki zai ta tura miki kuma ba ki isa ki yi magana ba. Ya dake ki ya kuma hana ki kuka. Ai kin gani ɗazun ko rarrashin ki bai yi ba. Sai dai ke kika rarrasho shi. Ku kuke ganin kamar ba ni da wayo, kuma ni da wayona sarai. Ni ba ke ba ma. Ni ba ke ba ma Sadiq ɗin ma sai in saida shi. Wallahi na ba ki shawara kar ki yarda ki aure shi, idan ba haka ba kuma za ki ce na gaya miki. Wallahi wallahi wannan ba macen da za ta ji daɗin zama da shi. Kuka kawai zai ta saka ki. Isarsu wajen motarsa ya sa Munira ta yi shiru tare da buɗe bayan motar ta zauna. Ita ma Aliya gaba ta zauna. Sai dai ji gabanta ta yi wani mummunar faɗuwa sakamakon kallon fuskar Sadiq. Wani irin ɓacin rai ne wanda ba shi ɓoyuwa, idon shi jawur yayin da ya tsira wa guri ɗaya ido. Hannunsa Aliya ta taɓa, mu je, ga ta nan ai. A fusace ya waigo ya kalle ta, ya juyo ya kalli Aliyar. Ya juyo ya kalli Aliya kamar zai dake ta, matsawa ta yi tare da rintse idonta. Jin ƙarar buɗe motar ya sa ta buɗe idonta, bayan shi ta hango, a fusace yake ƙoƙarin komawa wurin da suka fito yanzun nan. A fusace yake tafiya. Sakin baki Munira ta yi, Aliya ina za shi? Idon Aliya a kan shi ta ce, ba zai wuce gurin yaran da ya gan ku tare ba. Tabɗijan. Ai ko ba zan tsaya ba sai mun haɗu a gida. Buɗe motar ta yi ta fita yayin da Aliya ke kiranta tana faɗin, ina za ki to? Wucewa ta yi ba tare da ta saurari Aliya ba. Ɓat ta ɓace a gurin. Aliya kaɗai sai raba ido take yi, zuwa can ta ga wasu maza sun fito rirriƙe da Sadiq. Tsoro masifar Sadiq ta fara bata, ganin tahowarsa ya sa ta gyara mayafinta. Shiga ya zauna ba tare da ya kalli bayan motar ba ya ce, ina take? Ta fita, wai mu haɗu a gida. Kansa ya shafa, lokaci ɗaya ya buɗe motar ya fita. Gabas ya yi cikin dube-dube sannan ya dawo ya yi yamma cikin riƙe kwankwaso. Dawowa ya yi bayan ya tabbatar babu ko ƙyallinta, zama ya yi a motar. A cikin ransa yake tambayar kansa, wannan wace irin yarinya ce? A fili kuwa cewa ya, ke ma har da laifinki, me yasa za ki bari ta tafi? A guje ya kwashi motar yana tafe yana dube-dube. Har suka isa gida, ganin gyalenta a farfajiyar gidan ya tabbatar musu da ta dawo gida. Sauka ya wuce ba tare da ya ce wa Aliya komai ba. Jikin Aliya a sanyaye sosai ta shiga gida. Misalin ƙarfe 8 na dare Sadiq da Sagir zaune gaban iyayensu maza da mata, har yanzu fuskar Sadiq babu wata walwala. Gyaran murya Inisilin ya sannan ya ce, kun gama shawara? Ku gama shawara nan da can Ingal inda muka tsaida ranar ɗaurin aurenku wata 2 masu zuwa. Don haka na ce gara a sanar da ku ku fara shiri. Shiru kowa ya yi yayin da Inisilin ya ce, ku ce wani abu mana, hakan ya yi maku? Cikin sosa kai Sagir ya ce, ya yi malam. Dariya suka yi sannan Alhaji Mustapha ya ce, daman na san kai za ka yi magana, Sadiq ko ba zai ce komai ba. Kuma ya zama lallai yau ya yi magana, ina son jin ra'ayinsa. Cikin kawar da kai ya ce, karatunsu fa? Za su ƙarasa a ɗakinsu. Ko me ka ce? Cikin sauri Sagir ya ce ya yi. Sadiq kuwa cewa ya yi, ni gaskiya gara a bari ta gama. Gaba ɗaya ido suka zuba mishi yayin da mahaifinsa ya haɗe fuska ya ce, dalili? Ƙasa-ƙasa ya ce, ba ni da ra'ayin ne Abbani. Ba na da ra'ayin ne Abbani. Jim suka yi sannan zuwa can Alhaji Abubakar ya ce, kenan ba za ka bar ta aiki ba? Shiru ya yi har sai da aka sake tambayar sannan ya ce, ba ni da ra'ayi ne. Shi kenan. Za mu tambayi yarinyar, idan ta amince shi kenan. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, a ba ni dama na tambaye ta da kaina. Nan da nan mahaifinsa ya saki murmushi.
Dan da ya zata zuƙewa yake son yi, an baka dama. Ka ce dai za ka mata wayo, kowa na aiki ita a hana ta, shi kenan idan ta amince ai. Daga haka aka sallame su, yayin da kai tsaye part ɗin su Aliya ya wuce falon ya zauna sannan ya tura Lubna ta kira ta. Tahowa take a hankali yayin da ya saurin lumshe idonsa, shi kanshi wani lokacin yana rasa gane kansa. Zama ta yi nesa da shi yayin da ya tashi ya matsa dab da ita, ganin zaman bai dace ba ga shi a cikin falonsu, wadda ko da yaushe wani na iya shigowa. Lumshe idonsa ya tare da ƙara matsawa dab da ita, ganin za ta kuma matsawa ya saurin riƙo kwankwasonta yana faɗin, me haka? Murmushi ta yi tana faɗin, a makainin wani zai iya shigowa fa. Ba komai Aliya, fitilun ba su da haske kuma ina cikin tsananin damuwar da nake rasa inda zan saka raina. Na san ke ƙanwata ce kuma kina tausayina, don haka kullum nake ƙara son ki cikin zuciyata. Cikin sanyi sosai ta ce, a makainin idan fitilun ba su da haske ai Allah yana ganin mu. Cikin sauri ya zare hannunsa tare da faɗin, haka ne. Shiru ya yi cikin yanayin tunani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Assalamu alaikum masu sauraro.